Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa cikin wannan ƙayataccen shiri namu da muke kawo muku littattafai na fannin jarumtaka. Littafin Gobarar Annoba, littafi na 8, wallafar Mansur Usman Sufi. Idan masu saurare ba su manta ba, a shirin da gabata mun kawo labarin wata ƙasaitacciyar jaruma da ta fito zuwa farautar 'yar uwarta Gimbiya Luzaiba da ke hannun wani sarki ma'abocin kafirci, wato Sarki Burzam, wadda muka ji cewa har mayaƙan da suka tare wa jaruma hanya sun samu nasarar kai ta zuwa ƙasa. Yanzu shirin namu zai ɗora. Lokacin da shugaban 'yan fashi Ausur ya ga gagarumar nasarar da ya samu akan jaruma Zulaihat, ya ga yadda dakarunsa suka yayyame ta tamkar yadda gudaje ke yayyame ƙwallon mangwaro. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ji jarumar ta ƙwalla kabbara da ƙarfi, ta taso zuwa sama ta watsar da dakarun da ke samanta. Nan take sama da guda 40 suka yi sama tamkar an janye su da ƙugiya, sannan suka faɗo ƙasa akan 'yan uwansu suna masu tsandara ihu. Kawai sai jaruma Zulaihat ta ci gaba da ragargazar dakarun tana zubar da su ƙasa matattu cikin juriya da bajinta. Lokacin da aka ɗauki sa'a 2 ana wannan yaƙi, sai da mana Zulaihat ta kashe fiye da kaso 3 na dakarun. Ko da ganin wannan al'amari, sai Sarki Ausur ya taƙarƙare ya kurma wawan ihu wanda ya haddasa girgizawar dajin. Bishiyoyi suka dinga kararewa suna zubewa ƙasa. Su kansu dakarun sai suka firgita ainun. Shugaban 'yan fashi Ausur ya daka wa yaransa tsawa, sannan ya zare wani zabgegen gatari mai tsaho da kaifin tsiya suka ja da baya. Kafin Zulaihat ta yi wani yunƙuri, Ausur ya isa inda take. Ko da rage bai fi saura taku 6 tsakaninsu ba, sai dako tsalle tamkar an janye su da majaujawa. Ko da rage bai fi saura taku 6 tsakaninsu ba, sai Zulaihat ta dako wawan tsalle tamkar an janye ta da majaujawa, ta sanya ƙafafunta biyu ta daki ƙirjin shugaban 'yan fashi Ausur da dukkan ƙarfinta. Saboda ƙarfin dukan, sai da shugaban 'yan fashi Ausur ya yi baya taga-taga zai faɗi, amma sai turje ya kuma yin kuruwa a karo na biyu, ya afkawa Zulaihat suka rugunsume da azababben yaƙi. Yawan yana kai mata sara da gatarinsa cikin zafin nama da ƙwarewar yaƙi. Saboda ƙarfin saran Ausur ya ninka na Zulaihat sau 4, sai zamana duk sa'ad da ya kai mata sara, idan ta kare da takobinta sai ta durƙushe zuwa ƙasa. Sai da aka shafe tsawon lokaci ana wannan gumurzu babu ƙaƙƙautawa. Ko da shugaba 'yan fashi Ausur ya ga ya kasa cutar da jaruma Zulaihat, sai ya fusata ainun fiye da koyaushe. Domin tabbas abin kunya ne a gare shi a ce ya kasa samun nasara akan ƴa mace wacce bata wuce kowan kowa ba, shi da yake tare rundunonin mayaƙa yana hallaka su cikin ƙanƙanin lokaci. Cikin fushi Ausur ya zage dantse yana kai wa jaruma Zulaihat hare-hare da dukkan ƙarfinsa wanda ya fi na ɗazu. Su kuwa sauran mayaƙan sai suka zuba idanu suna kallon wannan fafatawa da ake yi cike da mamakin jarumtaka ta Zulaihat. Domin a iya sanin su tun da suke da Sadauki Ausur bai taɓa yin gaba da gaba da wata halitta ba har ya shafe tsawon sa'a ɗaya ba tare da ya ga bayanta ba. Amma abin mamaki sai gashi yau ya mace ta gagare shi. Ana cikin wannan yaƙi ne wani sadauki mai jajayen idanu daga cikin mayaƙan ya suɗaɗo ta bayan jaruma Zulaihat, ya shammace ta, ya caka mata takobi a gadon bayanta, ta zube ƙasa magashiyan, jini na zuba a jikinta. Shugaban 'yan fashi Ausur ya matsa kusa da inda Zulaihat ke kwance, yana mai mata kallo gami da bushewa dariyar mugunta. Kawai sai ya ɗaga zabgegen gatarinsa da nufin datse mata wuya a lokacin da numfashinta ke fita sama-sama. Ko da ya rage bai fi saura taku 3 gatarin nasa ya ratsa kan jaruma Zulaihat ba, kwatsam ba zato ba tsammani sai Zulaihat ta wurƙila tare da zamewa, gatarinsa ya nutse cikin ƙarƙashin ƙasa. Kafin ya wani yunƙuri zare gatarin, Zulaihat ta shammace sa ta dunƙule hannayenta biyu ta gabza masa naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da shugaban 'yan fashi Ausur ya katantanwa sau 3 sannan ya faɗo ƙasa a matuƙar galabaice, jini na zuba a hancinsa. Cikin baƙin zafin nama Zulaihat ta zare wata takobi a damtsenta ta sare wuyan Sadauki Ausur tana mai ƙwala kabbara da ƙarfi. Nan take kan nasa ya fitar burgu daga gangar jikinsa, ta faɗi ƙasa likita, jini ya dinga tsartuwa tamkar an ɓalla famfo. Ko da sauran dakarun suka ga abin da ya faru da shugabansu sai suka cika da matuƙar mamaki mara misaltuwa. Cikin matuƙar biyayya dubban ɗaruruwan dakarun suka zubar da makamansu suka durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinsu suna nuna mubaya'a ga jaruma Zulaihat. Ba tare da ɓata lokaci ba Zulaihat ta ɗaga idanu ta kalle su, ta ja ta tsugunna a bakin wannan ƙorama, ta ɗaura alwala sannan ta fuskanci alƙibla ta gabatar da sallata tana mai godiya ga Ubangijin Musulunci bisa wannan nasara da ta samu. Bayan ta gabatar da ibadan ne ta je ta kama dokinta ta hau sannan ta saka masa linzami da nufin ci gaba da tafiya. Ko daga hakan sai wani saurayi Mai cikar kamala daga cikin dakarun ya miƙe tsaye zumbur ya sha gabanta, ya dube ta cikin alamun ladabi da girmamawa ya ce, "Ya ki wannan jaruma ba abociyar sadaukantaka, ki sani cewa a halin yanzu kin kashe shugabanmu wanda muke tunƙaho da shi. Mu kuma bisa al'adar birninmu, duk wanda ya kashe shugabanmu shine yake maye gurbinsa. Lallai duk inda za ki je a duniya muna tare da ke." Ko jin wannan batu daga bakin badakaran, sai jaruma Zulaihat ta yi shiru ba ta ce komai ba. Daga can sai ta buɗe baki a karo na farko cikin wata irin zazzaƙan murya mai ɗan karen daɗi tamkar sarewa ta ce, "Ya kai wannan badakare, kai sanin cewa ba zan iya haɗa tafiya da ku ba. Ka sani cewa na kasance ma'abociya addinin Musulunci, ku kuma kun kasance azzalumai ma'abota tsafi da bautar gumaka. Lallai na mai baku shawara da ku daina wannan gurɓataccen sana'a taku ta fashi da makami. Lallai zalunci da azzalumai ba sa ɗorewa a ban ƙasa." Gama faɗin hakan ke da wuya sai jaruma Zulaihat ta sake zaburar dokin ta karo na biyu da zummar ci gaba tafiya, amma sai saurayin ya ƙara shan gabanta a karo na biyu, ya dube ta cikin alamun tsananin damuwa ce, "Haba ya shugabata, ya za ki tafi ki bar mu a cikin wannan hali? Ya kamata ki ci gaba da riƙe birninmu a matsayin shugabanmu. Muna roƙonki da ki amince ki zamo shugabanmu saboda abubuwan al'ajabin da kika nuna mana na ƙudurar Ubangijinki. Tabbas ya wuce ƙarfin ababen bautanmu, kuma wannan ya nuna cewa Ubangijinki ya fi dukkan allolinmu. Ya shugabata, ki sani cewa yau shekaru 40 da ɗoriya muna wannan sana'a tamu ta fashi da makami. Ba mu taɓa yin gamo da jaruma da samu nasara akan shugabanmu ba sai ke. Lallai akwai wani babban sirri a tattare da ke." Ko jin wannan batu daga bakin jarumin, sai Zulaiha ta shiru tana mai zurfafa cikin kogin tunani tsawon lokaci, sannan ta dubi badakaran ta gyaran murya ta ce, "Ya kai wannan badakare, ke sanin cewa in har kuna son na ci gaba da zama a tare da ku, wajibi ne ku shiga zuwa addini na, ku yi imani da Ubangiji na. Menene addinin naki kuma menene abin bautarki?" Badakaran ya tambayi Zulaihat yana mai nazarin fuskarta da har yanzu ke rufe cikin rawani. Kwalejin waɗannan tambayoyi sai Zulaihat ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba. Daga can sai ta ce, "Addini na shine addinin Musulunci wadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya turo annabinsa mai tsarki da shi domin tsiratar da dukkan halitta daga kafirci, wato halaka. Gama amsar tambayar ke da wuya. Game da amsar tambayar ka ta biyu kuwa, Ubangiji na shine Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke cikinta. Shi ya cancanta a bauta masa. Idan kai nazari tun wanzuwar wannan duniya, za ka fahimci cewa akwai wanda ke kula da ita. Abu na farko da zai tabbatar maka da haka shine, me ya sanya allolin da kuke bautawa ba sa iya kare ku daga wata musiba, iska ko ruwa?" Sa'ad da jaruma Zulaiha ta ji wannan jawabi sai ta cika. Sa'ad da jaruma Zulaiha ta zo nan a jawabinta, sai gaba ɗaya jikin dakarun ya sanyi, suka shiga zurfafan tunani. Daga can sai gaba ɗayansu suka buɗe baki cikin ɗaga murya suna masu cewa, "Mun yi imani da Ubangijinki 100%, yanzu sai ki shigar da mu cikin addinin naki mai daraja." Cikin matuƙar farin ciki mara misaltuwa Zulaiha ta karanta wa gaba ɗaya dakarun kalmar shahada suka maimaita. Bayan an kammala ne Zulaiha ta yi godiya ga Ubangiji bisa shiryar da wannan bayi nasa daga tafarkin ɓata zuwa tafarkin tsira, wato Musulunci. Ya ku waɗannan ‘yan uwa nawa, yanzu ku sani cewa dukan ku haramun ne a gare ku abin da ya haramta a gare ni, wato kamar ƙarya, ha'inci, shan abubuwan maye da zalunci gami da sauransu, kamar yadda ya haramta a gare ni. Yanzu kun zama ‘yan uwana na Musulunci. Sa'ad da jaruma Zulaiha ta zo nan a jawabinta, sai gaba ɗaya dakarun suka kama dawakansu suka hau, sannan suka saka musu linzami, aka dirfafi wata hanya a cikin dajin. Bisa mamaki sai dakarun suka nuna Zulaihat hanya suka bi tana bin hanyoyin. Bisa mamaki, maimakon dakarun su nuna Zulaihat hanya, sai suka ga Zulaihat tana bin hanyoyin birnin bisa tsari ba tare da ta kaucewa hanya ba, tamkar ta haddace hanyoyin tuntuni. Haka dai aka ci gaba da tafiya babu sassauci. Tafiyar daƙiƙa 50 kacal aka yi aka iso birnin. Shi da birnin ya kasance ƙasaitacce da aka yi gina shi bisa tsari da ƙayatarwa. Tun kafin su iso ƙofar gari, masu gadi suka wangame ƙofar, suna zuwa suka kunna kai zuwa ciki. Sa'ad da jama'ar birnin suka yi arba da Zulaihat, sai suka cika da matuƙar mamaki, domin fiye da shekaru 40 ba su taɓa ganin dakarun sun fita sun dawo ba tare da Sadauki Absul ba. Abin tambaya a nan shine, shin ina Sadauki Absul, ko ya rasa rayuwarsa ne? To amma abin tambaya, shin wace ce wannan jaruma? Amsar tambayoyin da jama'a suka kasa bawa kansu kenan. Kai tsaye jaruma Zulaiha da dakarun suka isa zuwa birnin inda fada take. Fadar ta kasance ƙasaitacciya ta gaban kwatance da aka ƙawata ta da nau'ikan kayan ƙawa gami da alacin jin daɗin rayuwar duniya.
Duk isar basarake ko ƙasaitarsa, idan ya tsinci kansa a cikin wannan fada, dole ne ya zama cikakken ɗan ƙauye kuma bagidaje. Nan fa mutane suka dinga turuwar fitowa fadar suna ganewa idanunsu. A wannan rana haka Zulaiha ta musuluntar da gaba ɗaya jama'ar birnin, kuma ta sanya aka fito da bursunonin da aka kulle a kurkuku, wanda mafi yawancinsu ayarin fatake ne da aka yi musu fashi da makami, aka mayar da su bayi ta ƙarfin tsiya. Kuma aka dinga ɗibar dukiya mai ɗimbin yawa ana ba wa bayin da aka kashe iyayensu gami da 'yan uwansu. Kuma aka shafe tsawon mako guda koyar da jama'ar birnin yadda za su gudanar da bautar Ubangiji. Nan fa ya zamana jama'ar birnin Madinatu Dinar sun tsinci kansu cikin wata sabuwar rayuwa mai cike da tsananin farin ciki gami da tsafta saboda bayyanar musulunci a tare da su. Wannan shine abin da ya faru da jaruma Zulaihat ta birnin Madinatul Ayyam da ta taho domin farauto 'yar uwarta jarum Gimbiya Luzaiba a hannun Sarki Burzam. Al'amarin jaruma Nusaibat kuwa, kamar yadda ta faɗa wa Boka Kishimaru, haka al'amarin ya kasance. Wato ko tun da dukudukun safiya, bayan ta gabatar da sallah asubahi, sai suka yi shiri domin isa zuwa birnin Kisra. Bayan an kammala kalaci, sai suka hau bisa dawakansu suka ci gaba da tafiya. Suka shafe tsawon zango 4 suna tafiya babu sassauci. Suka wanzu suna ratsa dazuka, duwatsu, ƙoramu haɗe da kwazazzabai. Tsawon waɗannan sa'o'i da aka shafe ana tafiya, ba su haɗu da wani abu mai cutarwa ba. Haka dai tafiya ta ci gaba da gudana tsakanin jaruma Nusaibat da Boka Kishimaru. A iya tsawon wannan tafiya, Boka Kishimaru ya ga abubuwan al'ajabi gami da ban mamaki na Ubangijin Musulunci, domin jaruma Zulaihat ta ba shi ƙissoshi gami da bayyana masa irin ƙudura da Ubangijin Musulunci ke da ita. Haƙiƙa Boka Kishimaru ya yi matuƙar murna gami da yadda Ubangiji ya cece sa daga wannan ɗabi'a da yake yi ta tsafi gami da kafirci, har ya ji yanzu cewa sam baya sha'awar wani abu da ya shafi bautar gumaka. Haka dai tafiya ta ci gaba da gudana, mako na bin mako, watanni na bin watanni. A ranar wata Juma'a ne da la'asar sakaliya, jaruma Nusaibat da sai da Boka Kishimaru suka fara hango alamun katangun birnin Kisra. Tun daga nesa suka sha jinin jikinsu bisa ganin yadda birnin ya kasance cike da dakaru daga sama har ƙasa, dakaru na nau'in mutum da aljan, ɗauke da miyagun makamai, shirye cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Komai dakewar zuciyar mutum, idan ya arba da yadda birnin Kisra ya kasance da dakaru masu tsaro, dole ne ya firgice kuma ya ɗimauce. Tsananin firgicin dakarun kaɗai ya isa ya sanya mutum ya saki fitsari a wando, saboda kwarjininsu ya wuce tunanin bil'adama. Lokacin da jaruma Nusaiba ta hango dakarun, sai ta ja linzamin dawakanta ta tsaya. Boka Kishimaru ya yi koyi da ita. Nusaiba ta dube sa ta ce, "Ɗan uwa a gare ni, shin ya kake ganin za mu samu nasarar shiga birnin Kisra? Ka ga dai yadda birnin ya kasance cike da dakarun tsaro. Sannan idan mun shiga birnin, ta yaya za mu samu nasarar cimma inda Gimbiya Suhaima take har mu ceto rayuwarta? Alhalin ba mu fafata yaƙi da dakarun da ke birnin ba. Ka san dai wane ne Sarki Umar bisa ga yadda na baka labarinsa na irin ƙarfin sihirinsa da kuma ƙarfin rundunarsa." Gwajin wannan batu daga bakin jaruma Nusaibat, sai Boka Kishimaru ya yi shiru. Daga can sai ya dube ta ya ce, "Ya shugabata, ina ganin kamar zai fi kyau mu ɗan jira zuwa duhun dare ya bayyana, sannan sai mu kai mamayar balato zuwa cikin birnin. Cikin sirri sai mu samu damar shiga, domin a ganina matsawon muka ce za mu matsa akan mu shiga birnin Kisra a halin yanzu, to tabbas za mu iya rashin nasara, duba da cewa yanzu ido ne na ganin ido, dukkanin dakaru da jami'an tsaro suna bayyane, dole ne mu samu tangarɗa gami da matsala, kuma Sarki Umar zai fahimci zuwanmu har a cin muna. Amma idan muka bari yammaci ya yi, duhun dare ya fara zuwa cikin wannan mamayar balatu, za mu samu nasarar cimma abin da muka fito." Da jin wannan batu daga bakin Kishimaru, sai jaruma Nusaiba ta yi shiru tana nazarin kalamansa. To masu saurare, ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen littafi na Gobarar Annoba, wallafar Mansur Usman Sufi.